Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Katsina da Gobir TV, barka da warhaka, ya azumi? To da fatan kowa na lafiya, Allah ya karɓi ibadar mu, amin. Assalamu alaikum, Ustazu Umar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdul Hadi.
Da fatan ana lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ibada? Masha Allah. Dangane da wannan sallah ta tahajjud da za a fara a cikin goman ƙarshe na wannan Ramadan, wata mai albarka. A wancan shekara na 2023 an yi wata tunatarwa sosai akan magidanta ko iyaye da yaransu, musamman a wajen fita wajen wannan sallah da ake tafiya masallatai. To na kayi wani bayani a wancan shekarar wanda ya faɗakar, ya ankarar da mutane sosai, wanda an bibiye abin ƙwarai da gaske, har masu kira an samu da dama suna jinjinawa akan wannan faɗakarwa da aka yi dangane da wasu suna amfani da wannan damar, musamman samari na banza sukan yi amfani da wannan su yi wasu abubuwa dai wanda bai dace ba na ɓata tarbiyya. To shine muka ce yanzu bana kuma ya kamata a ƙara wannan tunatarwa akan wannan abu saboda jama'a su ƙaru kuma su amfana.
Masha Allah rabbul alamin. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Haka ne, ka san ita tarbiyya ya kace takan tasowa daga gida. Bi ma'ana tarbiyya shine Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kiwo, kuma zai tambaye ka akan kiwon da ya baka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duka kuma makiyaya ne, kuma kowannen ku sai an tambaye akan kiwon da Allah ya bashi. Ba za ka saki abinka ba ya ta inda yake so ka ce Allah zai tsare. Allah shi ne mai tsarewa, amma kuma kai ma sai baka wakilcin ka tsare din. Misali, nasiha dangane da tahiyar ƙiyamun laili na iyanmu ko kuma ƙannenmu ko kuma ƴan uwanmu mata, kai hada ma ƴan mata da kuma matan aure. Bai kamata ba, bai dace ba, duk da ƙiyamun laili an san ibada ce mai girma a cikin wannan wata, wannan kwanaki guda 10 na ƙarshe na Ramadan. Allah ya sa mu ci ribar su. Allah ya sa mu yi muwafaqa da Lailatul Qadr. Bai kamata ka bar yarinyarka budurwa ba ta tashi ita kaɗai tun daga gida ta tafi ƙiyamun laili da babbar waya ga hannunta. Tana WhatsApp, tana appel da sauransu. Da wa take WhatsApp, da wa take appel? Ta je wurin ibada, to ta je wurin ibada. Kada ka manta, a haɗo ta da ƙannenta, ƴan uwanta su taho tare. In kuma babu wannan, to ƙiyamun laili ai ba farilla ba ce. Ta tsaya ta yi raka'a biyu a gida. Ya fi. Wannan shi ne faɗakarwar mu da kuma jan hankalinmu ga iyaye. Iyaye su san da cewa akwai samari wanda ake ce ma ko samarin sha ko ƴan gwaita ko ƴan yarago. To wani bai san ta yadda za a yi ya haɗu da yarinya lokacin da yake so ba. Amma sai a yi profiter da wanga lokacin na ƙiyamun laili. Ka gane ko ba gane ba? Su kuma mata rauni ke gare su. Allah subhanahu wa ta'ala rauni ya ba, sai ka shekara 20 kana tarbiyyar yarinyarka. Wallahi wani ɗan iska in ya zo cikin seconde 20, wallahi sai ya mai da kwantar zero.
Zero.
Na rantse Allah ana kawai shi kenan, sai daga baya kuma hakan sai ya dawo.
Bai ta ba ta yi ba.
Sai a ce da an sani. Yo mi amfani da na sani? Ba mu san ta duniya da lahira. Eh mana. Daga baya take.
Daga baya take.
To abin da nake so ga magidanta, ga mu iyaye, nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana, mu yi ƙoƙari mu sauke shi. Ka fahimta? Allah sa dai jama'a sun fahimta kuma sun gane.
Amin, amin, amin. To mun gode sosai da wannan faɗakarwa. To al'umma, ku ci gaba da bibiyar wannan shafi namu na Katsina da Gobir TV saboda samun ire-iren wannan faɗakarwa da abubuwa na amfani da zarar mun ɗora. Bisalam, a